Da Allah yau an yi saukar karatun Alkur'ani mai girma a wannan makaranta taka mai albarka. Me za ka iya cewa dangane da wannan sauka da ɗalibai da su iyayen yara?
To, ni sunana Muhammad Rabi Shaibu, ni ne jagoran wannan makaranta kuma shugaba ga wannan makaranta baki ɗaya. Sunan kuma wannan makaranta tamu shine Hidayatul Atfal ila Dinil Islam da take unguwar Kurmawa Wajira. Kuma wannan saukar da muka yi sauka ce karo ta huɗu ta wannan ɗalibai da muka yi. Mun yi sauka farko, mun yi ta biyu, mun yi ta uku, to wannan karo ta huɗu ce. Kuma mun yi ta da ɗalibai waɗanda suka Ɗaliban guda 106 ne.
Ɗaliban nawa ne? Da ɗalibai nawa makarantar ta fara?
A wannan makarantar ta fara ne zamanin magabatanmu, iyayenmu.
Ta shekara kamar nawa?
Ta shekara kamar shekara 51 wannan makarantar da kafuwa.
Za a yi da su ɗalibai da kuma iyayen yara. Ka san yara idan suka yi kuma sauka wasu sai ka ga an shiga kuma wata sabgar.
Haka ne. Babban dama kullum muna kira ga su yara, wato ɗalibai kenan wanda suka yi wannan sauka, cewar an ba su shaida ne ta cewar an yaye su daga makaranta, amma ba dan su daina karatu ba.
Tilawar.
A'a, shaida ce cewa dai mutum ya kammala karatun Alkur'ani ɗinsa, ya iya kuma ya san da yawa daga cikin ma'anonin Alkur'ani, wanda zai je ci gaba da bautar Allah subhanahu wata'ala. Muna kira kuma ɓangaren iyaye cewar da su dage wajen tura yaran su makarantu na addini, saboda shi karatun addini shine yake hana yara su fanɗare. Wannan matsaloli da muke fama da shi na shaye-shaye da harkar daba da harkar kwacen wayan nan, duk inda aka je aka tsinci yara suna yin wannan, to za ka ga mafi yawan su, ko a ce gaba ɗaya, duk marasa tarbiyya ne wanda ba sa zuwa makaranta. Duk yaron da yake zuwa makaranta, ana zama da shi da malamai, ana karatu, ana koya masa tarbiyya, ana gaya mar Allah ya ce, Annabi ya ce, to za a ga ba zai shiga wannan layin kwata-kwata. Saboda haka muna kira ga iyayen yara da su dage su ci gaba da ɗaukar nauyi da tirsasa 'ya'yansu wajen su ringa zuwa makaranta babu bashi, kuma su san duk irin motsin da yaran suke yi a rayuwa, saboda a mai maganin waɗancan matsaloli suke damu a wannan al'umma ta mu yanzu.
To yanzu wani ƙalubale kuke fuskanta a makarantar?
To, wannan makaranta tamu, kamar yadda sauran makarantu suke, za a gani cewar tana da nata ƙalubale. Mu babban ƙalubalen mu a wannan makarantar shine a ɓangaren ababen zama na makarantar nan, kusan gaba ɗaya ba mu da su, ba mu da ababen zama a makarantar nan. Amma alhamdulillah, mun gode Allah, makarantar nan tana da ajujuwa wajen guda 16, amma a ciki waɗanda suke da abin zama kawai a ciki ba su guda biyu ko uku ba. Duk sauran yara suna zama ne akan daɓe, wasu kuma akan tabarma. To haka muke karatu a makarantar nan. To wannan ƙalubale ne na ɗaliban makarantar nan, saboda makarantar ana gabatar da karatun safe, akwai karatun yamma, akwai karatu na ɓangaren dare, akwai kuma ɓangaren matan aure ma waɗanda suke zuwa makarantar nan suna yin karatu.
Kuma ɗaliban za su Ɗaliban ku za su
Ɓangarori ne wajen guda huɗu zuwa biyar a makarantar nan. To ɗaliban makarantar nan sun kai ɗalibi 1300 da ƙwaya biyar.
Kamar da me da me ake koyarwa bayan Qur'ani?
Lissafin da muke da shi. A'a, bayan Alƙur'ani ana koyar da duk ilimin da kika sani na addinin Musulunci a makarantar nan, ana koyar da shi. Duk ilimin da ake na addinin Musulunci ne, to ana koyar da shi a na makaranta, irin su fiqhu, hadisi, tauhidi, tajwid, sira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ilimi na addinin Musulunci to ana koyar da shi a nan makaranta, bayan Alƙur'ani da kuma sanin ma'anonin Alƙur'ani din daidai gwargwado da wanda muke koyar da ɗalibai.
Malaman ku akwai mata ne ko kuma?
Akwai malamai mata a wannan makaranta, akwai malamai maza.
Kuma ba a ƙarƙashin gwamnati?
Ba a ƙarƙashin gwamnati suke ba, gaba ɗaya suna ƙarƙashin hukumar makaranta ne. Kuma karatu ne wanda dama dai abin da ya sa maza a ba su, tunda kamar yadda muka sani al'ummar mu wannan, a ce za a biya wani kuɗi mai yawa saboda karatun addini ba zai yiwu ba. To dan abin da ya ka samu daga nan su kuma malaman za a dan ba su wani abu wanda kawai dai ba biyan su ake yi ba, amma ana ba su ne saboda su ji daɗin ci gaba da zuwa suna taimakawa.
Masha Allah.
Madalla.
Allah ya saka.